لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والسيد السند العظيم. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To kafin in shiga cikin maudu'ina da aka bani, ko in faɗa abin da Allah ya so faɗa, wannan taron taro ne muhimmi, taro ne mai girma. Duk wanda ya tsaya ya kalli yadda wurin taron nan yake, idan aka ce da kai wannan taron an yi wata 12 ana shirya shi, babu mamaki, saboda ƙoƙari da aka yi don a ɗauki waɗansu awoyi a cikin awoyin nan a zo a girmama Annabi Muhammad. Ta yiwu in ka tambayi sai di Malam Hafiz, a watannin nan 12, wannan wata da muka haɗu a nan don gudanar da wannan maulidin, akwai watan da kwata-kwata bai tuna da wannan taron ba, za ka samu babu. Kullum taron nan yana zuciyarsa don a zo a yi shi. Idan an yi shi, babban muradi a girmama Annabi Muhammad. Kuma ga shi, shi taron ba kwana 3 za a yi ana yi ba, dare ɗaya ne tak za a yi. To gaskiya, tun da abin nan haka yake, ya zama dole idan aka zo za a gudanar da shi, to ya kamata kuma a san me za a yi. A ce an taru ɗan adam da yake kamar yawan nan gurin, da waɗanda suke nan, da waɗanda suke nan, kowa ya zo ya zauna, kowa ya zo ya zauna domin gaɓoɓi guda biyu su yi aiki. Gaba ta farko shine harshen mu masu magana. Gaba ta biyu shine zuciyar masu karɓa. Bayan nan gurin taron kasusuwa ne da jini kawai. Lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Baki ne zai faɗa, zuciya ta karɓa. To don haka nake so in ja hankalinmu, gaskiya mu dinga ɗaukan nutsuwa sosai. Ba zai yiwu a zo za a faɗi wannan nasma mai girma wanda hadaratu zati take girmama shi, kuma mu zo za a yi magana a kansa a kasa ji, a kasa ganewa ba. Ya zama dole yanzu ina yin horo ga waɗansu a'za'u na maulidin nan, kamar abin da ya shafi yawan 'Yan agajin nan gurin da sauransu su samu nutsuwa sosai, kuma masu ɗaga murya su rage ɗaga murya. Idan ana zancen alaihi salatu wassalam, so ake yi gaban ɗayan satinka ya nutsu. Wannan ita ce mu dai tarbiyyar da muka samu. Wata rana na zauna karatun Ashifa, na zauna karatun Ashifa, mun fara, sai na ji Shehu Ali Harazimi ya ce da ni, "Mai Ashifa, tsaya." Sai na rasa me ya faru. Na tsaya, ya ce, "Tsaya." Sai na tsaya. Mai jan baki ma ya tsaya. Sai ya ce, "Abin da ya sa na ce ka tsaya, ni a fahimta ta ban gane cewa ana faɗar annabi wani yana gyangyaɗi ba, kuma ban zaci a duniya za a samu mai yin haka ba. Tsaya ka daina karatun." Saboda me? Saboda an za a faɗe shi sai an shirya. Akwai wata kalma da mai ishiriniya yake cewa, taza'alatil aqdaru an qadari sayyidi. Duk girma zamanin da za a faɗa annabi to ya tafi. Shi yasa wallahi nake yawan gaya wa 'yan uwa, ni a guna ba tara taron ne magana ba tukuna, yadda za ka fara da shi lafiya ka gama da shi lafiya ne magana. Saboda shi Shehu Ibrahim yana faɗa wata kalma, ina cewa shi Annabi Muhammadu shi ne mahallin nazarin lahi, radar halarar Ubangiji, da ka faɗe shi za ta kallo ka. Yi bayani, me kake so ka yi? Kyakkyawa za ka faɗa, sai ka yi ladabi. Wannan za ka ji wata kalma da Shehu yana yaban annabi yana cikin yi, sai yake cewa a habuka ijlalan wa indaka qudratun aya qasiman minkal manasib wal khudar. Yace na rantse da Allah ya Rasulullah, idan na kalli girman kama ni tsoron ka nake ji. Saboda me? Saboda sanin waye shi. Malam, ka ji abin da Nana Aisha ta faɗa a gaban manzon Allah. Da aka yi wani kaiwa da komowa, Nana Aisha gaban Annabi ta ce da shi, in ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Wallahi wannan kalma in a yau wani ne ya faɗi ta ba a gaban Annabi ba, ƙarshen da sai wasu sun haura sun yanka ta. In ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Humaira ita ta faɗi wannan a gabansa. Ina ganin cewa to an buɗe mata wani abu ta fara gani. Wannan shugaba, jama'a, yanzu lokaci ya yi da wallahi za mu tsaya mu san wai shin a ina muke. Shehu yana cewa wa za a jabun kal'isi wal ma'u fawqaha tamutu zama'an wa tanalu sabila. Kar mu zama haka fa. Lallai mu sani cewa wannan shugaba da halarar zaki take kwarara a kansa. Shehu yana cewa ifadatuhu minhu ilayhi fa halali mahayya rasulullahi wal ainu kallati fatayyamani shauqan wa azza liqa'uhu idh al-isu la tujid wal aqdamu dallat. To sai mu san Yadda masanansa suka faɗe shi, to mu idan muka zo za mu yi lamarin tsaya za mu yi. Akwai wani bayani na cewa shi annabi shine hadratul qudus, halarar tsarki ne, wanda duk abin da za ka yi masa to Allah yana kallon ka. Nan fa ce da sahabbai, ku zo ku yi mun bai'a. Sai suka fara yi masa bai'a. Allah yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka. Na ji daɗin mubayi'ar da suke ma, su ma na yarda da su. Sai aka ce an kashe Usmanu, sai ce ina so ku sake mun wata bai'a yanzu. Sai suka ce ai mun maka bai'a dama muna tare da kai. Sai ce a'a, ina so ku sake mun sabuwa, za ku tsaya tare da ni ko da rayuwa ko da mutuwa. Suna yin wannan bai'ar, Allah ya ce ni ma jawabin da sakewa zan yi, ba na ɗazun zan yi amfani da shi ba. Yace innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Shehu Ibrahim ya faɗi wata kalma, ya ce samari, ina kiran ku wallahi ku iya larabci don ku san me Allah yake nufi da annabi. Innal ladina yubayi'unaka, wa'annan da suke gaisawa da kai suke maka mubaya'an nan, sai ya ce innama. To jama'a, ina yawan gaya wa mutane na ce da Allah cewa in ka annama yubayi'una Allah, da sai mu koma mu zama mu ba wata tsigar jikinmu da ta tashi. Amma da ya ce innama, to wannan innama ɗin a nan tashin hankali ne. Isa samari ga su Shehu Malam Hafizu, duk inda ɗan adam zai rayu, abin da kake buƙata Allah yana kawo su gurin. Mu koma mu yi karatu don sanin alfarman manzon Allah. Mu koma mu yi karatu don sanin darajar annabi. Shugaba alaihi salatu wassalam sunansa Muhammad. Jama'a, sunansa Muhammad. Za ka ji shehu yana jin daɗin faɗar wannan suna, Muhammadu Mahabubi, Muhammadu Masnadi, Muhammadu Shuguli fi hayati wala garwa. Allah shi ya raɗa masa wannan suna, ya ce Muhammadun Rasulullah, ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, har zuwa ƙarshe. Ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Ya ce ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum. Malam, nan gurin fa wani kishi ne daga halarar zati taho. Wani sahabi ana ce da shi Sayyidina Zaidu, sai ake ce masa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu dan Annabi Muhammadu. Shi ko annabi ba Allah baya san irabu da kowa sai da shi. Sai ga Allah ina cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyayen mu'minai ne. Shehu Ibrahim da ya zo fassara nan ayar sai ya ce to ai da a irin tunaninmu ne sai a ce wa huwa abul lahu, shi annabi Muhammadu baban mu'minai ne. Shehu ya ce amma sai da Allah yana cewa kuma ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ko da matansa iyayenku ne, amma ina gaya muku annabi Muhammadu ba baban kowa ba ne. Da Allah jama'a, Shugaba baban na na Fadima ne ko? Baban Sayyidi Abdullahi ne, baban Sayyida Ruqayya ne, baban Ummu Kulsum ne. Amma nan da halara ta tashi za ta yi wata irin guguwa da ta taho, ya ce wallahi ba baban kowa ba ne. Me shi? Walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Sai ya haɗa masa wasu wani rank guda biyu, shi rasuli ne sannan kuma khatimu ne. Ga arsala ga khatamiyya sun an samu ƙarfin doki. Idan suka haɗu to za a yi wani kunzun kunzun sai aula wuya ta fito. Sai ce don haka shi manzon Allah ba uba ba ne shi, shi aula bil mu'minina min anfusihim. Malam kaji wani karatu da halarar zati take koya wa mutane akan annabi. Ba baban kowa ba ne shi, shi rasuli ne kuma khatimi ne shi, akwai khatamiyya tare da shi. To tunda rasulu ne kuma khatimu ne shi, to akwai aulawiya za ta bayyana. Sai ce shi annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, ma'ana ya fi uwa, ya fi uba, ya fi rai, ya fi kuɗi, ya fi gaba, ya fi baya, ya fi komai, ya fi sammai, ya fi ƙasai, ya fi dare, ya fi rana. Allah yana so ka san shi da wannan mukamin. Shi yasa hatta a zamansa na duniya, idan wani abin ya taho daga halara Allah, in yi wani aikin, to shi kenan sai ka ga mu masu karantawa da masu zama da shi sai a kasa gane ina hakika wannan lamari yake. Zan ba da misali guda ɗaya sai na tsaya. Ran da izo fatahu Makka, ran da izo buɗe Makka, ya taho da sahabbai masu yawa. Da aka zo a wannan ranar an buɗe Ka'aba ya shiga. Da Allah ana bina? Eh? An buɗe Ka'aba ya shiga cikin Ka'aba. Da aka buɗe Ka'aba ya shiga, sai aka rufe ƙofa da wasu da yawa daga cikin sahabbansa. To waɗanda suka fi shuhura a ciki, waɗanda aka rufe ƙofa da su, da akwai Sayyidina Bilal da kuma Sayyidina Falun. Da aka fito sai aka tambayi Sayyidina Bilal, sai aka tambayi Bilal, da Allah da manzon Allah ya shiga cikin Ka'aba, me ka ga yayi? Sai ce a ni da muka shiga, muna shiga sai na ga a daidai al'amudan nan guda biyu na ga yi sallah raka'a biyu. Sai aka dawo gun Falalu, ya fi na Falal da shugaba ya shiga Ka'aba, Bilal ya ce ya yi sallah raka'a biyu a nan gurin. Sai ya ce to kun tabbatar da ni aka shiga ko? Eh, da kai aka shiga. Yace to billahi allazi tun da muka shiga ban ga yi sallah. Kaji fa? To ashe ma daga nan za ka gane cewa duk abin da za a faɗa wallahi daga ƙarshe sai dai ka fawwala wa Allah. Duk abin da kake nufi da mutane akan janabin manzon Allah sai dai ka saurara. Wanda alƙalamin ƙudura iya da ya kusance shi sai ya kusance shi. Wanda Allah yake so isadu da annabi sai ya sadu da shi, domin zaɓa yake yi. Tunda isa masa suna Muhtar, Ya sa masa suna Mujtaba, ya sa mai suna Muntaka, ya sa mai suna Mutta. To ba kowa ake tura wa manzan Allah ba. In ka ganka a cikin masoyansa, ka gode Allah, ka gode Allah. Allah ya nufi ka da alkhairi. Shi sa yanzu da na faɗa nake cewa wannan suna Allah ne ya bashi, Muhammad. To kullum abin yabo ne, sallallahu alaihi wasallam, kullum abin girmamawa ne. Tarukan mu su zamanto dole a ɗauki ta'azimi gare shi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silki rusul khataman muqaddama bihi nala kullu al-anbiya'i manalahum bihi zinatul hadarati wa qir kalifa. Shehu Ibrahim ya faɗi wannan. Wakir ɗan uwa, ka ji nauyin annabi. Wata rana Shehu Ibrahim zai fita masallaci, zai fita masallaci da asuba, ana ta zikiri. Ya tafi masallaci sallar asuba, sai aka yi rashin sa'a wani ɓarawo ya shiga gidansa, ya shiga ɗakin Shehu Ibrahim. Sai aka yi sa'a waɗansu mutane biyu su ma sun makara a cikin almajiran Shehu. Sai suka ga wani a ɗakin Shehu yana ta ɗiban kaya ina ɗaurewa zai fita da su. Sai ba su je masallaci ba, suka kama shi suka riƙe shi. Shi ke nan Shehu ya dawo, suka ce, ya Shehu, an samu tsautsayi, barawo ya shigo gidan nan, amma ga shi nan an kama shi. Da aka kama shi aka zo da shi gaban Shehu. Shehu Ibrahim ya ce da shi, kai, ya sunanka? Ce, sunana Muhammad. Sai Shehu ya ce, ku sake shi. Sai ya riƙe hannunsa ya tafi da shi ɗakin nasa. Ya ce, ɗazu idan kana jin tsoro kar a ganka, to yanzu ni ne na tabbatar da maka da cewa kayan ɗakin nan naka ne, ɗebi duk abin da ranka yake so ka tafi. Ya dinga kuka, ya ce, ai ni da kace sunanka Muhammadu, to duk kayan ɗakin nan naka ne, ka ɗiba. Saboda me? Ice dan mai wannan sunan ba za a samu mai mara kirki a cikinsa ba. Ka ɗibi duk kayan ka ne na ba. Shi sa ranar da wani sharifi ya je gurinsa, sharifi jikan manzan Allah, ran da zai tafi, Shehu Ibrahim ya ce, to Sharif, barin sallame ka. Ya shiga gida, duk abin da ya ɗaga da niyyar zai ba wa sharifin nan, sai ya ga matsayin sharifin nan ya fi wannan abu. A ƙarshe dai ya fito ya ce da su Shehu Abdullahi marigayi, ya ce a tafi da sharifin nan Dakar, a je account ɗin da i noma na wannan shekarar, a ɗebe kuɗin ciki gaba ɗaya a bawa sharifin. Aka tadda sai fa miliyan 13. Ya ce a rufe account ɗin a bashi, na fi ƙaunarsa da kuɗin nan. To kaga aiki yasa yake cewa fa qawli ila taswiri madhika sadiqan wa dalla ala sidqi jami'ul ladzi qultu. Ce ni idan zan magana ka ya Rasulullah, ina faɗa ka ne da gaskiya, da gaskiya. To wallahi abin da ya kamata mu koma ke, mu so annabi da gaskiya, mu masa ladabi, mu girmama shi, zuciyarmu da iya ba da wannan aikin da Allah ya ba mu kafin mu mutu. Kana jin fa Ubangiji cewa ni wal in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin. Malam, kaji ana jera waɗannan abubuwan, ka tsaya ka san ilimin Qur'ani, ka tsaya ka san mawqifin annabi a gurin Allah. Wallahi jerin nan da aka yi Ba Allah ina so in gaya maka sai ka fi so na, ka fi san annabi, ka fi san jihadi. A malam, a nan gurin abin da Allah yake so in gaya ma, abin da ayan nan take so ta gaya ma shine har sai ka fi ƙaunar Annabi Muhammadu. Iyakan magana kenan. Na je wani maulidi ma na ba da wannan assignment ɗin, ko na koma wataƙila za a iya samun mun wannan amsa. Duk abin da zai samu annabi, idan Allah zai dawo da comment ɗin abu, za ka ga ba yana faɗar kai tsaye ki faɗi manzon Allah ba ne. A'a, sai ya yi wa annabi bango da zatinsa tukunna, sai kuma ya ɗauko wani abu sai ya kuma raba masa a ƙarshe, sai isa shi a tsakiya. Wannan abin da yake faruwa ke. Ya kira wani, ina sallah har sau uku bai zo ba, ina kiran ka sau uku baka zo ba, ya ce ya Rasulullahi, ai sallah nake yi. Sai Allah ya ce a istajibu lillahi. Kaji ba? Kaji ba? Wannan wata hususiya ce daga halarar zatin Allah ake yin ta. Ai da sai Allah ya ce istajibu lirrasul idza da'akum. Sai ce a akwai ina da wata ka'ida ni a gurina, duk abin da zan faɗa idan nasa ne, to ba a faɗarsa shi kaɗai, sai an haɗa shi da ni tukunna. Sai ce istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Bara'atu min Allahi wa rasulihi. Sai an yi nazari tukunna, bayan wani karatu akwai wani. Allah ya daɗa masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.